Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu muke samun labarin kan cewa Hamisu Breaker, wannan mawaƙi da kuka sani, ya rasu a sanadiyar hatsarin mota. Shi wannan jarumi Hamisu Breaker yana da shekara 28 ne Allah ya yi masa rasuwa a jiya. A yau ana gayyatar jana'iza a Ɗorayi. Kamar yadda kuka sani, wannan jarumi ne Hamisu Breaker wanda ya taka rawar gani a fannin arewa, a fannin mawaƙa, wanda har award na mawaƙa ya samu ya ci. Gaskiya wannan mutuwar tasa ta gigita 'yan Kannywood matuƙa sosai sosai. Domin a jiya da safe ma ya fito wata sabuwar waƙarsa mai taken "Yaushe za mu haɗu". Allah bai yi za a yi wannan bidiyon waƙan da da Hamisu Breaker ba. Mu dai Allah dai ya ci kansa za mu ci. Gaskiya arewa ta yi rashin babban mawaƙi, watan Hamisu Breaker. Shi dai Hamisu Breaker jarumi ne kuma wanda ya jima yana waƙa. Wanda tun yana ƙarami ya fara waƙa, Allah bai yi ɗaukakansa ba sai kwanan nan. 2019, shekarar da ta wuce. A nan ne Allah ya yi sanuwarsa, amma Hamisu Breaker ya jima yana yin waƙa. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Hamisu Breaker ɗan Kano ne, an haife shi a Ɗorayi Ƙarama. Ya yi makarantarsa a Ɗorayi Ƙarama, ya yi sakandarinsa a Ɗorayi Babba. Gaskiya an yi rashin babban mawaƙin wasan kwaikwayo a fannin arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, har ƙasashen ƙetare wanda suke jin yaren Hausa. Gaskiya an yi rashin babban mawaƙi, watan Hamisu Breaker. Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske kabarin wannan mawaƙi Hamisu Breaker. Ku yi mana subscribing da alamar ƙararrawa domin sako muku wannan sabuwar waƙar da ya cire kafin rasuwarsa.